Ban taba ganin rashin fasaha wanda ya tayar min da hankali irin wannan ba. Rubutun a nan aka yi, malaman na nan ne, ɗaliban daga nan suke tafiya. Abin da zaka ce, me ya hana mu a zo nan a yi mugunta? Yanzu muka ce za mu buɗe jami'a a nan, duk hasada sai ta dawo kai. Shikenan, ina tsallaka Malaysia yanzu na tafi, sai ka buɗe, su maraba suke. Jama'a, bara na je ƙasar Ivory Coast, da labari ya yaɗu ga wurin masu mulkin ga wani ya zo kaza kaza, sai aka turo min minista. Wallahi ya zo yana yi min tallan abubuwa ne na ci gaba ko, amma sai da ya rinka guntsa min bakin ciki. Kun san me yake cewa? An ce kai malami ne, zo ka kafa makaranta a nan. An ce kai ɗan kasuwa ne, ka zo ka yi masana'antu a nan, za mu baka fili kyauta, kuma ba wanda zai tsangwame ka, ba hasada, gwamnati za ta goyi bayan ka saboda ci gaba ne, ka zo nan. Baya jin Turanci sosai, Faransanci yake ji, so Turancin broken broken yake. "Come, come and invest here. No one will do wicked, no wicked, no bad. You no go see bad thing, no bad thing. Good, good. Come build school, come and build mosque, come and pray, no problem." Wallahi jama'a, minista ne aka kawo mini. Sai zo kashe gari da mota, ya ɗauke ni yana kewaya da ni inda ake tabarmi, inda ake abubuwa. Ya ce, "Ka gani, duk ba 'yan ƙasa ba ne." Har muka je wani wuri, sai ɗayan ashe Balarabe ne, sai na ji suna Larabci. Da na ɗan juya min shi kenan, ya nemi abin nan irin kwarori ɗin nan, shine yake kamfanin tabarma inda suke atamfa da ake cewa 'yar Cote d'Ivoire, yar duka gashi nan ba 'yan ƙasar ba ne, ƙasarsu ta ci gaba. Saboda haka wannan gyaran da muke so zami, barin dawo magana ta, idan ba ku je kun yi karatu ba, Allah ya kiyaye, nan gaba ba kun jinna cewa za a kafa jami'a ba? Je ka can, ni da gaske nake, ga hoton jami'a can, har gwamnati ta ba mu izini, sau da haka ba mu da matsala. Yanzu kawai muna jiran mu kafa ne mu samu malamai. Ok, idan muka ce za mu karantar da kaza, ko muna da wadatattun musulmi waɗanda za su yi? Ga dai filayen can, ga plan ɗin, har an ba da approval, komai na KASUPDA duka. Kuɗi kawai nake jira in samu in fara gini. Ga faculties can da za a yi, ga department da za a yi, ga irin karatuttuka. Tambayar ita ce, ko muna da musulmin da za su iya karantarwa? Ko muna da musulmin? To idan ba a yin karatun, idan in amsa ita ce eh, amsa in ita ce eh, wadda ni zan iya cewa eh, muna da musulmin da za su iya karantarwa. To amma idan mutane 50 suka zo suka yi irin wannan jami'ar tawa kuma fa, ana da malaman da za su karantar? Shine abin da nake muku ishara. Yanzu Malaysia, shirin da Mahathir ya musu, in aka ɗauko professor daga Najeriya ko, sai a haɗa shi da manyan professors. Kamar shi wannan professor a Remo ɗin, ya ce an haɗa shi da professors guda 10 ne 'yan ƙasar. Suna shi injiniya ne na harkokin ruwa ne da wuta da shukoki da abubuwa dai haka. Yana duk abin da yake, professors ɗin ya ce tsayawa suke a kan shi suna kallo, su kuma suna duban 'yan ƙasar su cewa ku sa ido. Ran nan ya ce sai buƙata ta kama shi, yana son ya ga vice chancellor na University Maiduguri. Sai to tun daga Malaysia, Bayarabe ne shi fa, mutumin Ilori, ya to tun daga Malaysia ya zo har Maiduguri. Amma ya ce wallahi ganin vice chancellor din da bai ba kenan, saboda ganin vice chancellor din ya zama mai kamar zai ga sarki. Ya da yana ta faɗa, ya ce wace irin rayuwa ce? Ya ce a can da vice chancellor da kowa, duk wanda kake so ka gani kawai, ko kai student ne zaka iya ganin kowa, ba wata matsala. Mu kuma nan sarautar gargajiya ta shiga ciki.